A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, na ji kaset guda huɗu a Twitter inda aka zargi Dr. Ahmed game da zuwan shi Iran. Na yi maganganu, to amma in aka ci gaba da magana kai ma kamata ka ba da amsa. To gaskiya musulunci fa musulunci ne. Kowa ya ɗauki kanshi shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma mun san cewa sahabbai ba su ƙetara dokar umarnin Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda ba su ƙetara ta, to mu ma ba shakka wannan lokaci bai kamata mu ƙetare dokar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Na sha fiɗi a cikin Twitter, ban sani ba ko ana gani ko ba a gani, cewa kullum mu tuna da babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 5 kafin ya bar duniya, cewa Sayyidina Abubakar ya mashi limanci, kuma sahabbai sun yi amfani da wannan sunna suka zaɓi shi Abubakar Sadiq shugaba. To yaya za a yi a ce sahabbai sun yi amfani da wata sunna a ce mu ba mu amfani da ita a wannan zamani namu yanzu? Kuma mun karanta an ce ya ce wannan riga tashi da rawani wanda mala'ika Jibril ya sa mashi akan shugabanci, to ya ba al'ummar musulmi. Wanda ya fara ba mawa shine Sayyidina Abubakar Siddiq. To me yasa mu yanzu ba mu da shugabanni akan wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuma ba shakka sun ce ba wani wanda ya fi Sayyidina Abubakar Siddiq ilimin addinin musulunci da sunna. Sannan kuma na biyu kuma ya ce idan akwai annabi bayan shi to Umar ibn Khattab ne. Sai ga shugaba na biyu Umar ibn Khattab. To duk abin da aka yi a cikin ni wannan bidiyo ni na ga aikin banza ne. Ina ruwanmu da abin da ya faru lokacin Sayyidina Ali ibn Abi Talib? Me ya kawo abin da ya faru a lokacinsa? Jahilci. Mu menene yanzu? Jahilai ne. To kamar yadda Dr. Ahmed ya ce ba shi da ilimi, to ni ma gaskiya ba ni da ilimi. To amma duk wani mutum mai ilimi ya zo da mu da shi a zauna warware wannan dalili, me yasa ba mu da shugabanni akan sun fi kowa da kowa ilimin addinin musulunci? Duk malaman nan 'yan burga ne. Assalamu alaikum.